Har kullum dai sunana Muhammad Falala Adam, mai Falash Media TV channel kenan. Lala ku dinga bibiyan mu, kuna danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Yau muna tare da babban bakonmu na yau kenan wannan rana. Gashi nan muna tare da shi, shine ciyaman na media na tafiyan Bashir, Honorable Bashir K Shado kenan. Shine yau ya halarce mu a wannan gida namu mai albarka. Za ku ji daga bakin shi, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam Bako, muna so ka gabatar ma da al'umma kanka, san wane ne kai.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bello Nuhu. Ni ne chairman na K Shadow Media Team na ƙaramar hukumar Kauru, kuma ɗan takarar majalisar tarayya wanda zai gudana insha Allah in muka yi da lafiya 2023.
To, Malam Bello Nuhu, ciyaman kenan insha Allah. Me za ka ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa game da ɗan takarar naku, Honorable Bashir K Shado?
Assalamu alaikum. Honorable K Shadow shi ne ɗan takara ko ɗaya daga cikin 'yan takarkaru da muke da su na zuwa majalisar tarayya wanda in Allah ya so zai gudana a nan da shekaru 2 masu zuwa. A Bashar matashi ne kamar yadda wasu suka gabata suka sani, kuma ɗan kasuwa ne, kuma manomi ne, kuma mutum ne wanda yake shiga ƙungiyoyi, saboda shi tun yana ƙarami in ka kalle shi ba mutum ne mai zama ba. Yana tashi ya bige-bige a tafi nan a tafi siyasa. Ya riƙe wasu makamai a siyasa, amma ba wasu makamai ne masu yawa ba. Ya yi advisor na tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Kauru, wato Usman Lado Ɗan Daura. Mutum ne wanda idan na ce zan lissafa maka abubuwan da yake da ƙudurin yi a matsayin shi na ɗan majalisa, idan Allah ya kai shi, zai mu kwana muna abu ɗaya. Amma wasu abubuwa kaɗan da na sani shine yake sake sa matasa da zai sa su yi azama, su ji daɗi, su so su zaɓe shi, shine nemo ma matasa ayyukan yi da sana'o'i.
To, a matsayinka na ciyaman na tafiyan Honorable Bashir K Shado, to kai a tunaninka me ya jawo hankalin Honorable Bashir K Shado da ya sa shi zai shigo siyasa ga dangadan haka?
Eh, gaskiyar magana, abun da ya jawo hankalin K Shadow shiga siyasa akwai da yawa. Dama ɗan siyasa, amma barin mu a baya, especially mutane da suke yankin Kauru Chiefdom. Idan ka duba tun daga 1999 har yanzu ba mu taɓa samun ɗan majalisa na tarayya da ya fito da yankin Kauru Chiefdom ba. To yanzu tun da dama dama mu tsarin mu na PDP mutane ne masu adalci, muna ba kowane yanki a 'yan takarkaru su gwada, wato zoning system kenan. Yanzu ya juyo kanmu, sai muka ga tun da ya juyo kanmu, a ya kamata a ce shi yana da ƙuduri na taimakon mutane kamar da na faɗi maka, tun da matashi ne ƙasa da shekara 40, don bai ma cika shekara 40 ba, matashi ne kuma yana da tunanin taimaka ma jama'a, baya so ya ga jama'a suna zaune shakata. Saboda haka shi yasa ya ce bari ya yunƙuro ko Allah zai sa a kai gaci.
Na fahimta kaman a zaɓuɓɓuka da suka gabata a baya, ku a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kuna yin zoning kenan.
Wani kuwa zoning, ina so in faɗa maka zoning ma ni zan maka na babban mahaukaci. Zoning ko ƙasar nan da take zoning a wurin Kauru ta gani, tun da Kauru local government a Kauru kuma a PDP. Shi yasa wancan 'yan wancan gidan suke tafgwara kai, yau a ce wannan, yau a ce wannan. Amma in akwai zoning, in ba zan manta ba, lokacin da muka gudanar da zaɓen a mai neman tsayawa takarar ciyama a PDP, ina jin ko awa 2 cikakke ba a yi ba an gama zaɓen, saboda mutumin da ke guduma Kauru bai sai zai ce zai nemi takarar ciyama ba ko na cawai. An miƙa mu kumana ne, sun yi abin da za su yi, sun gama, an bi su da fata alheri.
To me za ka ce game da sabon ɗan takarar ciyaman?
Sabon ɗan takarar ciyaman mutum ne da san shi, matashi ne shi ma, ya yi karatun boko kuma ya taimaki jama'a a wurare daban-daban. Kuma a ƙarƙashin wannan nake so in jawo hankalin mutane, especially wasu malamu da za ga sun zo. Mun riga mun sani mu 'yan siyasa ne, kuma siyasan nan ra'ayi ce, mu'amala ce. Idan ka ga ba za ka iya wanda ni nake da ra'ayin shi ba, ba a ce dole ka yi ba, amma ka sani Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Kuma ni dai kam na sani babu wani wanda zai zo ya ce zai buɗe maka mun ido ya ce wai Gideon Ko ga Bashar, a'a, Bashir Dawaki, Gideon, kaza kaza. Ni ra'ayi ne, ni dan PDP ne kuma Gideon shi zan yi, saboda babin da ta zo shine na adalci ne. Ba a ce in an zo zaɓe ka zaɓi kar ka wannan shi tun da baya zuwa sallah ko baya masallaci kar ka yi shi ba, ka je ka yi wancan. Ayan shine Allah na ba da mulki ga wanda ya so a wanda lokacin da yake so, kuma mulki tana ɗorewa ne da adalci ko da da kafirci, kuma tana rugurgujewa da zalunci ko da da musulunci.
Wannan haka ne, wannan
Kaga tun da wannan abu ne haka, saboda haka a daina gwada wa mutane kai da daddare a je su je a karɓi kaya, a zo mambari ana gaya mutane abin da bai kamata ba. Wannan bayi ba ne, ra'ayi ce, mu'amala. In ba za ka yi ba ka bari wani zai yi. Kuma siyasan nan mun sani wa'annan mutane. Na tuna baya mun yi zaɓen PDP, PDP ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Kauru da su. Ka gaya min duka babu wani a ward ɗin mu Kauru gaba ɗaya ward ɗin mu da muke da shi da Shu'aibu Umar ya ci zaɓe, babu. Amma kudancin su sun sani an je ma akwai 'yan APC da suke jewa suke gaya wa cewa kar a zaɓi wannan ɗan PDP, wa yana da ɗingirarren wando, su masu zafawa ne addini kaza kaza, suka ƙi, suka zo suka yi shi. Kuma su wa'annan mutane suke zuwa hawa su je nan wurin taro su ce kar a yi, su ne za a gaba gaba, kuma jiya ba su yi ba. Saboda haka siyasa mu'amala ce, in mutum ba zai yi ba ka bar shi ya je ya zaɓi wanda zai zaɓa, nasara Allah ke ba da shi. In mun ci zaɓe mu yi murna, in ba mu ci zaɓe ba mu yi haƙuri, tunda bayo aka fara adawa muke yi. Saboda haka duk wani ɗan adawa an jima zai zama zai ci zaɓe.
Eh, dama a rayuwa ana so duk abin da za ka fuskanta ka sa samu ka sa rashi a cikin rayuwanka.
Wannan shine gaskiya, kuma mun san da haka.
Haka ne.
Yawa.
To, me za ka ƙara jawo hankalin matasa game da jam'iyyar ku na PDP a ƙaramar hukumar Kauru?
Na'am. A zahirin gaskiya in ka ce matasa zan ƙara flashing back maganar ke shanu, saboda ni ciyaman ne na midiya na ke shanu. Ni zan buɗe baki in yi magana. Ganganci ne, ganganci ne, bari sa shi aka ganganci da ɗoɗayin basira a ce a zo a yi, a zo a fitar da ɗan takara mu ci zaɓe a primaries, wanda insha Allah muna fata. Ko mu in muka yi zaɓe ba mu ci zaɓe ba za mu iya haƙura ba wanda ya ci, amma muna fata Allah ya ba mu. Ganganci ne a masarauta kamar na Kauru a ce a tsaida ɗan takara matashi mu.